Za mu mutu mu koma zuwa ga Allah. Duk abin da kake faɗa ko ke yaɗawa a social media don ka ɓata wani rai ko don ka ɓata wani kaza, za fa a je a tsaya a gaban Allah. Fa idahum qiyamun yanzurun. Gana mutane a tsaye a kiyama, kowa yana zuru zuru da ido yana jira me sakamakon sa. Wannan zaka dinga tunawa saboda gobe kiyama. Kar ka yi wani kasafi don kana jin haushin shi. Kar ka yi wani sharri don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani kyashi don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani hasada don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani babakerism don kana jin haushin shi. Kada ka yi wani handamization don kana jin haushin shi. Wallahi za a je a tsaya a gaban Allah a yi hisabi. An gane? Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa bani wa sahibati wa ummihi wa akhi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kar ka yi wannan. Kar ka yi abu don ka yi wani dariya ko ka ɓata masa fico ko ka masa sharri. Duk wanda ya yi wani sharri, al'umma suka ga baƙinsa ko suka ga aibinsa, a ranar gobe alkiyama annabi ne lauyansa, Annabi Muhammadu. Da Allah yin annabi ya zo lauyan wani, zaka sha a gaban Allah? Na'am. Don haka 'yan social media, ku ji tsoron Allah. Kowa yana gani dai ba ƙarya ake ba, irin ƙaryace ƙaryacen da ake ma malamai. Akwai wani application mai suna A, mai sunan shi AI application, ba abun da ba a yi da shi. Kaga an ɗauko malami na sunna, an ɗauko mace, an haɗa su suna runguman juna, alhali AI ne. Ana yi ko ba a yi? Kaga an sa malami yana rawa, kaga an canza voice ɗin malami, abin da yake faɗa daban. Kaga an ɗauko wata maganan malami kucil kucil, an ɗauko can ya ce kaza, sai a jira da kaza, ka ta magana sentence ɗin a tare yake, ga ya zama sharri. Haka ne ko ba ka ne? Za a je kiyama. Wallahi ba duniyar nan bane kaɗai wajen rayuwa ba, akwai lahira. Mene duniyar nan kamar Allah ya ce da tana da daraja a wajen Allah ya kai fiffikan sauro daraja a wajen Allah, da kafuri ko ruwa ba zai sha ba. Ba komi ba ce duniyar nan. To don haka Allah yake buga mana misali dangane da kafurai. To sai ka gwada kai kuma akan ayan nan ta yanda Allah yake faɗa, ya ce walau anna katabina alaihim. Allah ya ce da mu su Allah buga misali ne Allah yake so ya buga da arnan duniya, kafurai, Yahudawa. Allah ya ce walau anna katabina alaihim, da mun farlanta a kansu a ce za a jarraba su a gani. An gane ko? Duk jarrabawan ta zo daga wajen Allah, ka yi ƙoƙari ka ci wannan jarrabawa, ka daure ka ci. Za ka iya ɗaga hannu ka ce akwai ta jarrabawan da ɗan Najeriya yanzu ba zai iya daure ya ci ba kuwa? Ka giya min jarraba, wani jarraba ne ba a jarrabe mu ba a Najeriya? Ai ba su da yawa ko? To kai haƙuri. Wa anna ma'al usrin yusra. Ai lokaci ne yake zuwa ko? Yana nan yana zuwa lokaci. Duk wanda ya gana mana azaba ko ya ƙi jin tausayin mu, akwai lokacin da zai zo ya buƙaci ƙuri'un mu. Ai ko kowa ya riƙe ƙuri'arsa. Wannan ƙuri'ar da ke ganin in tafi jirgin sama na yaƙi. Wani jirgi ne ya fi barna a jirgin sama? Kai ka san shi, ni ban san shi ba. Wannan katin zaɓen naka ya fi wannan jirgin, in giya maka. To ku dai kuka sani.